Wa qala lahu da'watul haqq, kuma Allah ne yake da kira na gaskiya. Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in. Wayannan da suke kira baicin Allah ba sa ansa musu da wani abu. Wannan hujja Allah ce, duk wanda ka kira ba Allah ba, ba zai iya ansa maka ba. Ka kira duk aljannun duniyan nan, ba wani ɗayansu da zai mai ba mai ansawa. Wannan kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum. Sun kaji wani kace yana magana da aljani, kazzab, makaryaci. Domin da aljani na iya ansawa, kana da hujja wurin Allah. To ai na kira su suna mu misali yanzu. Shi yasa wai wani malami ya ce, to ba kwa ganin in barayi sun shigo gidan mutum sai ya kira 'yan sanda? 'Yan sanda na ansawa? Suna ansawa mana, ha? Suna ansawa mana, in ka buga telefon za su ansa. To amma in baka da telefon, baka da mobile, ka kira 'yan sanda za su zo? Ba ana nufin abu mai sabab, in Allah ya sa sabab ibada ta fita. Mutum ne ka kira shi, zo taimake ni, gashi nan kana gani yana ji, ya zo ya taimake ka, wannan ba shirki ba ne. Amma mutum matacce ko ga'i baya nan, sai musiba ta same ka sai kana kiran shi, wannan shirki ne. Ga'ib wanda bai nan. Barayi sun shigo maka gida sai ka fara kiran commissioner police, ba wai da waya ba fa, zai ji? Zai ansa ma? To duka wanda ka kira ba zai ansa ba. In mala'iku ka kira ba za su ansa ba, in aljannu ka kira ba za su ansa ba, in annabawa ka kira ba za su ansa ba, in waliyai ka kira ba za su ansa ba. Allah kadai za ka kira ya ansa. Shine tauhidi. La yastajibuna lahum bi shay'in, Allah ke faɗa. Duk wanda ka kira banda Allah ba zai ansa maka da komai ba. Saboda haka ku ga mutanen da aka yanka, yaran da aka sace a banza, ana arzikin ba a yi. To a gaya ma mutane ba a yi don ma a rage. Bari in ba ku misali, in ka je Isra'il, ba Yahude, Yahudawa, ba za ka ga ba Yahudi ya kama mutum ya yanka, me kake nema? Ina neman kuɗi ba, don ya san yankan bai kawo me, domin sun fita daga wannan khurafat. Kirista, domin da yawa sun yi karatu kuma ilimi ya zo ya bayyana, sun gane, su ma sun baka samun an kama yaro an yanka wai za a yi mai kuɗi. In yana son ya yi kuɗi sai je ya fara experimenting, ya je ya yi Windows, ya yi Apple, ya yi abubuwa don ya nemi mai kuɗi. To su waye har yanzu suke wai neman aljannu su kawo musu kuɗi? Musulmi. Kuma Allah bai koya mana aƙidar mu cewa aljini na iya maka wani abu ba. To yanzu kuma ana ƙoƙarin a yi ma mutane bayanin cewa aljani bai iya maka komai, sai kuma a zo maka da sunan kitab da sunna a ce aljani yana da ƙarfi kuma yana ansawa, amma wai da sharaɗin sai ka kafirta. Ba kafirta ba, ka zama fir'aun. Aljani ba zai iya maka komai ba. An tambayi cikin malaman wani ya kace mishi, hal yufakku sihir bi sihir? Wai wallahi wani sihiri yake in ya kama, in an karanta Qur'ani baya yi komai sai dai da sihiri. Aka je wani sahir, mai sihirin ya ce in kun yadda sai da sihiri a cire muku sihirin. Hal yajuzu fakku sihir bi sihir? Tunda an gwada Qur'ani yaƙi. Sai malamin kuma shine min mu'ayyidin cewa sihiri na kamawa, sai ce la yajuz. To ya za a yi? La yajuz. Wato nan ne ya kama kanshi. Da sihiri na cin mutum, wallahi in kuma ba abin da zai warkar da shi sai sihirin, fahuwa ya juz. Faman turra ghaira bagin wala adin fala me isma alaihi. Duk abin da Allah ya ce haram ne, in ya zama kuma nan ne kawai matsalar zaka samu sauƙi, Allah ya ce to kai ba komai. To amma kuma yana tsoro ya ce wa ana iya kwance sihiri da sihiri, kalmar nan ba za ta iya fito a bakin shi ba. To ya haɗe farkon mana cewa sihirin beci, saboda ka tsaya da Qur'ani ka huta.
Kullahu lillah. Allah ya ƙi su don su zama duk wanda zai kira ko addu'a, kullahu, dukan shi lillah. Wan nazar kullahu lillah. In zaka yi bakance, lillahi. Wal istighatha kulluha billah. In zaka nemi taimako, istighatha, ba gausu sai Allah. Babu wani waliyi gausu sai Allah. Duk yaudara ne, dukka yaudara ne. Kun ga su Yahudawa sun fita daga cikin wannan khurafat, sai mu muka rage. Mu da ya kamata mu za mu shiryar da Yahudu da Nasara, sai ya zama mu ne muka lalace. Shi yasa har yanzu ake yanka mutane a banza. Ba mai azurtawa sai wa? Ko da za ka yanke mutanen duniyar nan, ba za ka yi arziki ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Ba arziki da yanke mutane da wannan sihiri, duk ba yi. Za ka yi aikin banza ne. Allah shirya da mu. Matsalan mu ba ma tauhidin uluhiyya ba, tauhidin ibada, har tauhidin rububiyya muna cikin matsala. Domin wasu sun ba tadbirin kaun, malakut, sun ba wa'yansu abu ba Allah ba wannan ƙarfi da ba su da shi. Shine ake magana kai. Duka annabawa in sun zo wurin mutanensu, sahirun, kai wannan sihiri yake, kakku me kula da shi, au majnun, kai ko menene, mahaukaci. Kufar fa, in an ce mutum sahir, wato an san makaryaci ne, ko majnun, mahaukaci. Wai sai yau gashi mumuni musulmi mai la ilaha illallah ke cewa sahir zai iya yi. Wato la khaira fi rajulin, wannan ko juhalu kufar sun fi shi alheri. Fir'auna ya fi su alheri, tunda Fir'auna ya san sihiri ƙarya ne. Amma wai shi gashi mumuni, wai har ya zo da kitabu wa sunna yana tabbatar da sihiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya imani da sihiri bai shiga aljanna. Saboda haka mu bar, a bar yanka mutane, aikin banza ne. Kullum ana kama mutane. Kwanan na Lagos aka kama wurin yanka mutane ba don wannan su'ul i'tiqad. Baya yi, baya ci. Ka ɗauki ran mutum baka biya buƙata ba, ka taɓe duniya da lahira.
Wurin musulmi ne Alhaji Abdullahi.
Eh mana, ai musulmai suka fi imani da wannan abu don jahilci. Sannan kuma ga mutane da sunan kitabu wa sunna suna tabbatar da su. Su wani zai ce, eh wallahi na matsu, ko ma menene, ko shaidan ne a kawo shi, in na biya buƙata sai in tuba daga baya. Ai Allah na karɓan me? Kun gane abu? Tunda da yana yi, na shiga lalura, a kawo. Bayan haka mu zama qaumun salihin, domin an nuna musu yana yi. Amma ka nuna mishi a'a, Allah ba inda ya ce wani na iya baka wani abu. In kana neman abu, wurin wa zaka nema? In kuma tsanani kake, wurin wa zaka nemi sauƙi? Ba shine tauhidi ba? Wana ƙoƙarin koya ma mutane, sai ka ji sun fito sun zama dai an koran shaidan. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Wallahi sun zama yan koran shaidan. Da'awar mu ita ce kaɗaita Allah da ibada. Ba mai azatawa, ba mai cutarwa. In yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Ba mai juya wannan duniya, ba mai iya canja halitta, ba mai iya kaddamarwa ko ya akharar, ba mai iya ansa kira ma. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil, har rana ta ba su iya ansawa. Ka kira duk wanda za ka kira, ba mai iya ansa maka. Shine tauhidi na gaske.